فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin 13 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 22 ga watan 4, shekara ta 2024 da 24 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al, karatu na 11. Insha Allah za mu tashi babu abniyatul fi'il al-mazid fihi. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu faɗa. Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Allah ya ce ka a'lamal fi'lu ya'ti bi ziyadati ma'a wa la wa walla istaqama hiran jaman fasala waf'al ladha alifin fil hashwi rabi'atin wa 'ariyan wa kadha ka habayya atadala. To insha Allah waɗannan baituka su za mu fassara. Allah ya ce babu abniyatil fi'l al mazidi fihi, babi wanda zai yi magana akan gine-ginen fi'ili wanda aka yi ƙari gare shi. Abinda yake nufi da al'abniya al'auzanu, ma'aunayye. Babin da ya gabata mun yi karatu akan ma'aunayye guda huɗu, shine karatun da ya gabata. Larabawa sun kasa aiki kala biyu. Akwai ayyukan da yake haruffansu duka usuluna, wai abin da ake nufi da waɗannan haruffa aka ji waɗannan fi'illan, ba a jiyo su ƙasa ga haka ba. Sannan kowane fi'ili da harafi da a cikinsu ba a taɓa jin ya rabu da wannan kalimar ba, in dai ba harafin illa na ba, huruful illa waɗannan da aka sani. Kamar yanzu misali mu ce alima, mu ce daraba, mu ce sa'uba, mu ce zalzala, ko kuma da haraja. Abinda ake son mutum ya ba kulawa cikin wannan fanni shine haruffa na kalima da wasullan kalimar, harakat nata. Ilmu sarf dun shi yake da sauƙi, yake da taushi. Ummul ulumi min abiha arhamu annahu wa ijtima'u zaini aqwam. Zaka dibi adadin haruffan kalimar. Don haka idan aka baka alima da su daraba da su sa'uba, duka kowane harafi uku garai, amma da kowane su ya fara da wasali sama fatha, amma idan aka dibi harafi na biyu wasali ne ya saba. Don ali li an kace, amma nan ra an kace, nan u an kace. Kuma wasalin ƙarshe ba za mu kula da shi ba, harkan masu nahauta. Shi fi'ilu madin wa fi'ilu amrin wa mudiyin buniya. Fi'ilu madin an gine shi akan fatha idan bai sadu da wawul jama'a ba ko kuma bamir raf'il mutaharrik. To don hakan ga za a kula da wannan. Shi ko wannan idan muka diba yana da haruffa huɗu, haruffa huɗu kamar da haraja da zalzala, ko wani su harafi huɗu gare. Sannan ya fara da fatha, harafi na biyu yana da sukuni, na uku na da fatha, na huɗu shi ma mun ce harkat masu nahauta inda harafin ƙarshe na. To waɗannan ma'aunai, abin da ake nufi da ma'aunin da ginin na kalimar shine adadin haruffan da irin harakat nashi. Da aka yi istiqra'i, wa inna dhal ilma bil istiqra'i wa naqlihi min kutubil udaba'i, da aka yi ta bibiya, aka yi ta bibiya, aka binciki maganganun Larabawa, da aka yi bincike na kwakwaf, kalima guda huɗu kawai aka samu waɗanda yake haruffansu la tanfakku anha fi jami'i tasarif, duk yadda aka yi jirkita. Yanzu idan muka diba cikin kalmar alima alal misal, kal harafi nawa a ciki? Guda uku. To abin da zaka ba kulawa ainun da lamun da mimun ɗinga. Yanzu idan nice yana sani, fi'ilun mudari'un, zan ce ya'lamu. Sai ka diba Ainun da lamun da mimun akwai su cikin wannan kalimar ko babu? Sai ka koma wajen umurni, ka ce i'lam misali. Cikin i'lam akwai su ko babu? Akwai su. Ka koma alimun, cikin alimun akwai su ko babu? Ma'lumun akwai su ko babu? Allamun akwai su ko babu? Ilmun akwai su ko babu? To amma yanzu abin da za ka kulawa, cikin ilmun akwai ya? Cikin ilmun ɗin nan akwai alif ɗin nan? Babu shi. Cikin ilmun akwai mimun ɗin nan? Akwai wawu? To harafin da kaga bashi barin kalima duk yadda aka jirkita, to shi ɗaya asuli. Harafin da kaga ana iya diba kalimar a ga babu shi, to ƙara shi an kai. Don haka kenan mimun ɗin ga wawun, alifun, ya, amma ainun, lamun, mimun ha. Kaga bil asli washtiqaqihi alqalbu duri wa qillati istimalihi ka. In kana son ka san asuli na abu, ka diba akwai shi duk inda an ka jirkita yana nan, to asuli na. To da an ka yi tatabbu'i yanzu misali wannan fi'ilin na alima, kana iya gani ne mali an ce a alama, shi ma mali na. In ka ce alima ya sani, amma a alama ya sanar, ana son ya ta'adiyya din. Amma cikin alima babu hamzar ga, ashe hamzar ga za'idata. In ka ce allama, cikin alima lamun guda gare shi, an samu wagga allama wadda an kai tashdidi tana jayewa. To mista taka jayewa? Saboda za'idata. Wasaqidun taqdiran naw tahaqquqa bi ghairi illatin mazidun haqiqa ko huqiqa. Duk abin da kaga yana ƙarewa, amma abin da yasa ni ce maka banda na illa. Yanzu irin ƙala ko ba'a, asluhu ƙawala, baya'a. Wannan ya'un ainul kalimati ta, wawun ɗin ga ainul kalimati ta. Amma yanzu in an kai umarni aka ce ƙul ce, wagga wawa ina take? To ga ta kuma asuli ta babu makawa. To missa ya zaman to aka ganin babu ta don tana harafin illa. Amma shi alima lamun a ainul kalimati. Irin daraba cikin idrib za ka ga ra'un nan. Duk inda ka shiga yana nan. Don hakan ga wannan da ka iya faɗuwa cikin bi babu ya'un. To wanda ka faɗuwa saboda yana harafin illa, ko da asulina babu damuwa. Faɗuwa ta yi ba ta sa ya zaman to ba asuli ba, saboda na illa na. Su kawai aka toge ma. To abin da za mu lura, mun samu alima cewa asulina, mun samu kalima mai fi'ili, mai harafi nawa? Uku. Harafin harko da fataha, harafi na biyu da kasra. To irin wannan mu'amala da kai mai ita zakawa daraba. In an ce daribun, mi an ka ƙara kenan? Saboda dadun da ra da ba, amma cikin daraba akwai alif, ashe alifin ga ƙari na. To haka za ka mai mu'amala har zuwa ƙarshe. Idan aka baka karuma ya girmama, sai ka kawo ismul fa'il sifa mushabbaha tai, ka ce karimun, sai ka diba mi an haƙara. To duk abin da ka ga ana iya gani ne kafin a jima babu shi, kuma ba na illa na ba, to na ƙari na kenan. Don haka kenan fi'ilin alima ga larabci asulina, haruffa ne duka, kuma haka suka hurta shi, haka za a faɗe shi. Idan ka ga an ƙara mai wani abu, to an ƙara na don wata buƙata wadda ake son a samu ciki ne wadda babu ciki ne in yana haka, shi ke sa ya ƙari. Daraba, idan ka ji an ce daraba, sai ka ce kai, cikin daraba hara guda akwai. Don haka raggar an koma shaddadawa tare da akwai irin ta ciki ne, ita ta ƙari tarin muna ganin babu ta. Cikin daribun ra guda gare mu, cikin yadribu ra guda gare mu. Ashe wannan ran nan ko da yake akwai ta cikin fi'ilin, to ita ma ƙari ta. To haka za ka ɗauka karuma, ko an ce karrama, ko an ce akramaka Allahu. To cikin karuma ai babu a ɗin nan. Don haka a ta zan mi? Ta zan ƙari. Don haka sai mu dibi karuma fataha garai fa dam, daraba fataha fa fat, shi ko alima fataha fa kasra. Kaga idan muka diba masu haruffa uku, amma an samu al-ikhtilaf Fil aini, ga ainul kalimati, li, ra, u, ana samun canji, sa'uba, karuma, sharufa, zarufa, wa hakaza. Alima, rakiba, salima, amina, wa hakaza. Daraba, qatala, nazala, wa hakaza. Kaga kenan mun samu sinfi nawa? Uku kenan. Kuma waɗannan sinfin guda uku gaba ɗansu mina na usulu, asulla na. To don hakan ga duk fi'ilin da kaga ya wuce harafi uku, ya kai huɗu, to sai ka aji hankalinka. Mataki na farko, sai ka diba haruffa ne huɗu ɗin nan duka, duk yadda aka yi jirkita ana ganin su suna nan ko kuma akwai mai ɓacewa. Kamar yanzu idan muka baka zalzala, idan aka ce kawo muna mudari'in zalzala, za a ce yuzalzilu. Yuzalzilu. Jayyid. Zayun da lamun da zayun da lamun ɗin ga guda huɗu. Cikin yuzalzilu suna nan ko ba su nan? Ya ammi ita a ƙari. In an ce kawo muna masdarin zalzala, zalzalatan ko zilzalan, duka suna nan ko ba su nan? Alhamdulillah. Duk inda ka jirkita zalzala, wadda ka yi waɗanga haruffan guda huɗu sai kaga suna nan. Amma kuma ba sulasi na ba, ya kai ruba'i. Idan ka ɗauki daharaja, aka ce kawo muna mudari'i ne, yudahariju. Kawo muna masdari ne, daharajatan ko dihirajan. Kawo muna ismul fa'ili nashi, zaka ce mudaharijun. Mudaharijun. In ismul maf'uli na mudaharajun. Kaga dalun da ha'un da ra'un da jimun suna mi? Suna nan ciki ne. Cikin mudaharijun akwai kalmar haruffan daharaja. Sannan cikin yudahariju akwai haruffan daharaja. Cikin daharajatan akwai haruffan daharaja. Kaga ya ruba'i na, amma haruffan ga ba su ɓacewa, suna nan. Amma yanzu idan aka baka akrama, haruffa nawa garai? Hudu. Da shi da daharaja adadin haruffan su ba sun zan guda ba. Amma yanzu sai aka ce kawo muna masdarin akrama, sai ka ce ikraman. Lokacin da aka ce ikraman, adadin haruffan ka same su duka. Sai aka ce muna a'a, yanzu muna son ka kawo muna ismul fa'ili na akrama. Mukrimun za a mai. Mukrimun. Ina hamzan nan? Amma ga daharaja mudaharijun mun ka ce, dalun na nan. Sun bambanta. Ga ya ruba'i na. Don haka kenan abin da za mu lura, shi sulasi, duk sulasin da ka gani asuli na. Amma ba duk ruba'i a usul haruffa ne ba. Ruba'i kala biyu za mu gane shi. Akwai ruba'in da yake haruffa ne usuluna. Akwai ruba'in da yake haruffa ne ƙari, akwai na ƙari. To in ya zan na ƙari, an same shi lalle akwai na ƙari, dole ya zamanto gidan mi an ka ɗauko shi? Sulasi. Saboda biyu gare mu kawai, ba mu da na huɗu, ba mu da na uku. In ma fi'ili ya zan sulasi ko ya zan ruba'i, amma in asuli na muka magana ba mazidi ba. Don hakan ga shi ko sulasi, duk sulasi asuli na, sai dai yana iya zama gidan fa'ila, ko ya zan gidan fa'ala, ko ya zan gidan, amma duk sulasi asuli na. Ruba'i shi ko fa, ba duk ruba'i asuli ba. Ruba'i kala guda gare mu asuli, shine fa'alala. Misali kamar zalzala ko kabkaba ko damdama ko daharaja ko sabraja ko kharfaja, ga sunan su harjama. Kaga wannan ɗai za a kula. Don haka wanga babi da za mu yi yanzu, abin da zai koyashe mu, bayan ka san usulu, duk fi'ilin da ka gani ba bisa ga awon fa'ila ba, ko fa'ala ko fa'ula, kuma aka ce fi'ili na, to ka tsaya ka lura, ma'ana te ba kuma mabniyun lil fa'ili na ba. Kamar yanzu ka ga daraba, sai ka ga an faɗe shi an ce duriba, sai ka ce, to ai duriba sulasi na, kuma harufa ne duka asuli na. To yana da bambanci cewa an kai an bugai ba daraba ya buga ba, mabniyun lil majhuli na. Don haka ba a kallon waɗannan auzanu, saboda wata manufa aka buƙata aka jirkita bina'in su, amma bina'in su na asuli fa'ala, fa'ula, fa'ila.
Shi za a kula. Wannan kenan. Shi ko ruba'i fa'alala kawai. Idan ka san waɗannan ma'aunai, sai ka diba yanzu idan aka ce fassara muna istamsaka, aiki na cikin larabci ko ba aiki ba? Istamsaka fi'ili na, aiki na, yana cikin wannan awo na fa'ila, saboda fa'ila uku garai, wanga ko ya kai nawa? Shidda. Istamsaka ya daidai da fa'ala? Istamsaka ya daidai da fa'ula? Istamsaka ya daidai da fa'alala? To babu makawa istamsaka kenan akwai abin da aka ƙara mai. Dole istamsaka, duk wanda kaga an wa ƙari, dole ya zan asuli ne gidan mi? In gidan fa'ila, in gidan fa'ala, in gidan fa'ula, in gidan fa'alala. Bayyohinta. Duk fi'ilin da an ka ƙara, duk fi'ilin da ka gani da haruffa huɗu kuma ya zan guda na ƙari na, to dole ya zamanto wani gida yake, gidan fa'ila ko fa'ala ko fa'ula. Duk fi'ilin da ka ga ya kai ga haruffa biyat, to za ka diba ka gani nawa an ka ƙara mai. In an ƙara biyu, gidan mina an ka ɗauko shi? In an ƙara guda, gidan ruba'i, la ishkala. To idan aka ƙara mai haruffa uku, ya zan sudasi, to dole ya zamanto in ma an ƙara mai harafi nawa? Ko kuma idan an ƙara mai uku, gidan mi yake? To kuma gidan sulasi bi gaddin nazar, ba sai ka tsaya ka ce ba, dole ya zamanto in gidan fa'ila ko fa'ala ko fa'ula, amma dai gidan sulasi yake. To amma in an ce gidan ruba'i yake, in an ƙara mai biyu dole ya zan gidan mi? To dole ya zamanto gidan fa'alala yake shi kuma, don ko da ruba'i ma'auni guda gare ka. Don hakan ga istamsaka, sai ka diba idan ka yi mumarasa da larabci, to kana iya hidda asulla. Za a baka ma'aunai cikin wanga babi. Alihi da sini da ta ana ƙara su don ɗalabi, shine galibi. Akwai lokacin da za a kawo su ba ɗalabin aka faɗa ba, mubalaga. Kamar masalan lazi istauqada naran, an ce istauqada amma ba ɗalabi an ka buƙata na ba. Don suke fassara bi ma'ana auqada, ba ɗalabi ba, ya biɗe hasa wuta ba, auqada naran, ya hasa. Ana wannan, amma dai asuli Larabawa na kawo su don ɗalabi. Don hakan ga idan ka ɗebe alihi da sini da ta, me rage maka? Mimun, sinun, kafun, kaga sulasi na. Sai ka koma yanzu, shin ka saba da kalmat? Idan ba kama da ita ba, baka saba da ita ba, abin da muka buƙata dai ka gano cewa waɗanga haruffa su ne usulu. Idan ko ka saba, ka yi mumarasa da fi'ili, to za ka gano gida ne cikin uku ɗin ga, amma dole guda za a yi. Idan baka iya ba, ka yi zaɓi ka dwage, ka yi in ɗonan ko in ɗonan. Ya ba. Sai ka zamanto sarfiyun kake la lugawiyun. Akwai bambanci tsakanin sarfiyun da lugawiyun. Lugawiyun yana gane gidan abu. Duk inda ka yi mumarasa da larabci, ya san su shu'ara, ya san su maqama, ya yi mi, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya yi mumarasa, ya san kowane fi'ili, ya san asali ne masaka. Masaka yamsiku. Shine asalin fi'ilin masaka. To kaga sanin masaka na gidan fa'ala yake. In ko ba sani ba, ce yana yiwa kila masika na, ko masaka ko masuka, la rabi'a lahunna. Ba su da na biyar, ba su da na huɗu. Don dole uku ɗina. Masi ko masa ko masu. Don ko dori ainun ɗaya ka saɓawa. Wannan dole bai yohinta daga wannan. To wannan shi za a kula. Wanga babi muhimmanci gare sosai daga cikin larabci. Idan aka bashi kulawa, za ka yi larabci mai ‘yanci. Duk lokacin da ka ɗauki kalima wadda ke dilala zuwa ga aiki, ya zamanto ma'anar da kake so cikin ta babu ta, to akwai haruffan da aka ware sa'altumuniha. Waɗanga haruffa su aka ware, kuma kowane akwai abin da yake dilala zuwa gare shi. To wannan abin na ya ƙunsa cikin wannan babi, sai ya dunkule shi. Don hakan ga kalima farko abin da ake so ka san mi an ma'anarta ga luga, ga yarenka kai ɗin. Ka san fassararta ta farko, kamar yadda ake son ka san asalin tun farko kafin ka san mazidi. Don haka idan aka baka kalmar masaka, abin da ake son farko ka sani, an ce masaka misali ya riƙa, masaka ya kama. To sai ka zo ka ce yana, kana son ka ce ya biɗi ya kama. Kalmar ɗalaba za ka ɗaukowa ko? Idan baka san wannan babi ba, sai ka ɗauko an ka sa ma mudari'in masaka yamsiku ko? Sai ka ce ɗalaba an yamsika.
Haka zaka larabcinka. To amma da wannan jumla, Larabawa yare na zaɓaɓɓe wanda aka keɓance da wasu fawa'id. Sai ka ce istam, ya biɗi ya riƙo. Kaga talaba da wannan ibara wacce ta zama fasihiya. A ɗauki alihi da sina da ta, ya zamanto an yi ikhtisarin jumla, a yi hagurin fasaha. To haka za ka ɗauka, daraba, ya buga. To kana son ka ce ya biɗi ya buga. Sinun da ta za ka arowa don kodor wannan hamzatul wasli ta. Amma ana gamewa da su a ce don saba mubtada misali ga karatu abin ga, amma da an ta za su ce sinun da ta'un don ɗalabi, ba za su kama hamzatul wasli ba. A waɗannan an kasa sinun da ta. To waɗannan guda uku ɗin su za ka kama aruwa kana sawa cikin kalma lokacin da kake neman mi? Ɗalabi. Don hakan ga azina, kaga ya nemi izini ko? Fa idza sta'dhanuka, kaga talabu iznaka, ya yi ikhtisari. To wannan haka za a kama yi. Don hakan ga kenan fa'idar da za ku lura da ita. Azina, mi a aunai? Fa'ila. Can ko masaka? Fa'ala. To yanzu karuma, in kana son ka ce mai ya biɗi ya girmama, ya biɗi girmamawa misali, istakrama, shi ko daga gidan karuma. Kaga ashe in kan lura, sinun da ta ɗin da ake aruwa ba su keɓanci gidan fa'ila ko fa'ula ba ko fa'ala. Ya danganta daga fi'ilin da ka ɗauko kake neman wannan ma'ana. Duk gidan da yake sai ka ƙara mai waɗannan haruffa sai ya baka fa'idar da aka buƙata. To wannan shine shimfiɗar wannan babi. Don shi ya ce ka a'lamal fi'lu ya'ti bi ziyadati ma'a wala wa walla wa walla istaqama haran jaman fasala wa walla ma'a walla ma'a tawalla. To yanzu in ka diba ka a'lamal fi'lu, al fi'lu wani fi'ili yake magana kenan, madin aw mudari'un? Madin. Saboda ya kawo babin mudari'i bayan wannan babi, bi ba'din atil mudari aftatihi wa lahu dammun idza bir ruba'i mutlaqan wasila. Don haka yana nuhin fi'ili madi, kalimatun dallat ala ma'anan fi nafsiha wa qataranat bi zamanin madin. To ita yake magana. To ya'ati fi'ilin ga da ka sani, in an ce fi'ilun madin, waɗanda usulu nawa ka sani? Hudu: fa'ila, fa'ala, fa'ula da fa'alala. To dukkaninsu ba ɗaya bai ma ko guda ba. Ya'ati yana zakkewa bi ziyadati da ƙari. Ana wa fa'ila ƙari, ana wa fa'ala ƙari, ana wa fa'ula ƙari, ana wa fa'alala ƙari. Amma ba haka kawai zaka shan iska ka ɗauki harafin da ka gara ma ka ƙara mai ba. A'a, sai akwai fa'idar da kake nema, kuma abin da zaka ɗauka ka ƙara yana dacewa da wannan fa'idar. Ya'ti bi ziyadati, yana zakkewa da ƙari. Mi an misali ne? Ka a'lama. Sai ka diba mi asalin a'lama? Alima, salima, wa hakaza, ga sunan. Idan muka diba, idan ya zo a'lama, mi mun ka ƙara? Wannan hamzatul qat'i. Wagga hamza da aka ƙara, idan ka zo auna alima dorimi zaka ce amma auni ne fa'ila ko? To in ya koma a'lama, harafin farko na kalima in yana asuli suna ne fa'ul kalimati. In yana mi mun ka ce? Asuli. To sai ka diba a'lama cikin ta yake, duk abin da ba cikin ba asuli na ba. Don haka a ɗin ga ba suna ne fa ba, don ba asuli na ba. Asuli kahin a ce mai a'lama mi aka ce mai? Don hakan ga ainun shi a farko kuma asuli na. Don haka duk inda ainun ɗin nan kaga ya shiga cikin Larabci, ka ce mai fa'ul kalimati. Fa'un, ainun, lamun ga Larabawa, da ita ake ibara. Don haka wannan ainun sunanta. To sai ka diba ba nan fataha garai ba, amma nan mi garai? To fan nan za ka sawa mai sukuni. Abinda an kai mai, shi za ka yi mai. Fa as suna ne, amma yanzu mai sukuni ta. Wagga la ɗin ga, mi as sunanta nan ga? Ainul kalimati ko? A'lama. Jayyid. Amma nan da zato tana ainun, wani irin wasali gare ta? To shi za ka yi mata. Mimun ɗin ga ita an mi? Lamul kalimati. Lamul kalimati. Nan ga ta nan ga, sai mu sa ta. Mi an ka ƙara cikin a'lama? Wannan hamzatul qat'i aka ce mai.
In ka ce alihi bai hamzatul qat'i aka ce mai. To hakan ga hamzatul qat'i an ƙara. To wannan hamza sai ka sa ta, amma inda an ka sa ta kuma kai mata irin wasalin da gare ta, kuma da hamza zaka sawa sunanta hamza yadda take na hamza, kuma haka sunanta cikin tasrifi. Sai ka ɗauko ta ka sa farko, ka yi mata fatahata, ya koma mi kenan? Ai shi awo ne. Haka an ka baka karuma, an ka ce mai akrama, don haka an ce auna muna akrama, mi awo ne? Af'ala. Haka za ka yi mai. An ka baka salima, an ka ce mai aslama, mi awo ne? Kaga awonsu sunansu guda. Haka za ka kama mai. To kenan ana samun ƙari, an ɗauki cikin sa'altumuni haɗin da mun ka rubuta, wani harafi na an ka ɗauko cikinsu a ba sino an ka ɗauko wurin sa'altumuni ha. Duk harafin da za ka gani an ƙara cikin fi'ili dole bai yi hinta daga cikin harufan nan 10, dole cikin suna za a ɗaukowa. Don haka a ta an ka ɗauko. To wai dun mi aka ɗauko ta? Shi fa'idar da ake son a ba kulawa. Yana da fawa'id zayyawa, amma taƙaice babban abin da ake son ɗalibi ya ba kulawa daga cikin ma'anonin hamza, to at-ta'diyatu. At-ta'diya. Idan aka ce ta'adiya nan ga Hausa ga luga shine ƙetare iyaka, yayi ta'adiya. To ko cikin fi'illai akwai waɗanda yake lazimmaina ba su ƙetare iyaka, akwai ko masu ƙetare iyaka. Sai dai ƙetare iyakarsu ba irin waccan ma'anata da an ka sani ga luga ba, wata ma'anata ta daban. Abinda ake nufi da ƙetare iyaka, aiki duk lokacin da aka yi shi to lallai ana buƙata galiban zuwa ga wanda ya aiki, babu makawa. Dole idan aka yi aiki bayyan kai ne sai an samu wanda ya yi shi. To sai dai amma aikin ga wani lokaci zai tsaya ga wanda ya yi shi, wani lokaci kuma yana ƙetare shi zuwa ga wani ne. Ka aikatar da abu ga waninka. Misali ina iya cewa sannan wannan ƙetarewa zuwa ga waninka akwai wata ma'ana latifa ciki ne za a kula. Zai iya ƙetare waninka amma amfani ne zai iya dawowa gare ka. Misali idan ka ce sharibtul ma'a, na sha ruwa, ni an ka sha, kaga aikin nan shurbuɗin ya tsallako ka ya hurma min alma'a, amma kuma amfanin gawa ya koma. Akwai lokacin da zai koma wani kaɗin zai cutar ko ya amfanas. Nasartuhu, na taimake shi. Kaga wannan annasru ɗin gare ya tsaya can wancan da ka taimaka ɗin bai dawo gare ka ba. Darabtuhu, na bugai, cutar gawa ta koma gare dai. Amma dai babban abin da ake son a kula shine ta'adiya ana nufin fi'ili bayan fa'ili a samu al-maf'ulu bihi. Idan ka ce sharibtul ma'a, sharibtu alma'a, to alma'a ɗin gara an ka samu na nan ga, sai nan ka ce a ƙama zaidun, zaidu ya tashi. Bari mu goge tan, sai mu ce shariba zaidun alma'a. Wannan fi'ili na ƙasa ƙama zaidun, daga ƙama sai zaidun, kuma magana ta cika, baka buƙatar tunhaya, zaidu ya tashi. Amma nan shariba zaidun, zaidu ya sha, in kai shiru magana ta cika, dole sai ka kawo alma'a. To wanga fi'ilin na sama shi irin shariba, sai ka kama samun fi'ilai masu ma'ana tai. In ka ce daraba zaidun amran, zaidu ya bugi amru, shi ma kaga iri ne na ya daidai da shariba zaidun alma'a, ya koma buƙata zuwa ga wadun baka cewa daraba zaidun, zaidu ya bugi, kai shiru, sai ka kawo wanda ya buga. Kamar yadda kace shariba zaidun ya sha, qara'a zaidun ya karanta, sai ka kawo abin da ya karanta alqur'ana. Ashe qara'a da shariba da daraba suna ta'adiya. Amma in kace qama zaidun, karuma zaidun, zaidu ya girmama, sa'ubal amru, al'amari ya tsananta, sahulal amru, al'amari ya sauƙaƙa. In ka diba ko wani su fa'ili ɗai ya samu, fa'ili ɗai gare bai da maf'uli. To irin wannan su ƙama ana ce musu lazimai, al'af'alul lazima, fi'illai na waɗanda yake fa'ili kawai gare su ba su da irin su ko su shariba da makamantansu su ƙara'a, su ko sun zammi Al-muta'addiya, al-af'alul muta'addiya suna ta'adiya. To abin da a hikima yanzu fi'ilin ga da kace qama zaidun, Zaidu ya tashi. To wai da abin Zaidu ba shi ya tashi ba, ya tadda Amru ha, ya tadda Amru. To qama zaidun amran zaka cewa? To sai ka aro hamza ga, sai ka sa ta nan aqama, amma zaidun ka bar shi haka ne da yake, sai ka kawo amran nan gaba.
Na'am.
Kaga aqama zaidun, kaga ya ta sai tsaye.
Kenan hamza ita kan Da lazimi zuwa
ta ta'adiya. da zuwa ta'adiya. Kaga ta taimaka ne. Azhabtum tayyibatikum. Kaga ba zahaba lazimi na, zahaba zaidun aka ce ko? Ya tahi. Kaga lazimi na zahaba zaidun. To amma kana son ka ce Zaidu yanzu ya tahi yadda Amru, sai ka ce mi? Kaga azhaba. Don shi aka ce azhabtum, kun tafiyar da tayyibati, shi an maf'uli ai. Ba a ce zahabtum tayyibatikum ba. To wannan daga cikin ma'anoni ne, amma yana da sauran ma'anoni. Daga cikin ma'anati akwai al'izalatu, gussuwa. Yana da fa'ida sanin wannan. Daga cikin ma'anar hamza bancin ta'adiya akwai al'izala, guda gussuwa. Kamar a ɗauki fi'ili, wannan ma'anar da a ƙumshi gare shi, idan za ka fassara, to wannan ma'anar ba subuti za ta yi ba, kore ta za a yi, gusar da ita za a yi. Kamar misali saraha, ni a fassara te ba ya harguwa ba? Saraha zaidun, ya yi harguwa. Sai ka ce asarakhtu, tare da ta'adiyar da akwai ciki, sai ka ce asarakhtu zaidan, azaltu surahahu, na gusar da harguwa tai. Khafiya, ya ɓoyu, sai ka ce akhafa ko akhafaituhu, akhafaitu hazal amra. Wanda bai san wannan ma'anar ba, abin da zai ɗoka ɓoye abin ka yi, amma azaltu khafa'ahu, na gusar da ɓoyuwa tai. Don shi aka fassara zancen Allah maɗaukin sarki, akadu ukhfiha. Ana fassara shi cewa na kusata ukhfiha, in ɓoye ta. Dole sai a ƙaddarta walau ala nafsi. Alƙiyama kenan. To amma wannan ma'anar fi'ilin, ma'anati al-izalatu wurin, saboda bayanin da Allah maɗaukin sarki na amaratul qiyama. To kamar ya kusata ya gusar da ɓoyuwar ta ga talikai, a ce muku ga ranar ta. Bancin faɗin ranar da za ta abkuwa mi abba ai ba, amma duk abin da aka faɗi na alƙiyama, na amsal, na asharadu, ai ga su ga hili. Don haka akadu ukhfiha, akadu uzilu khafa'aha, na yi bayaninta, na yi bayaninta, har na kusata in gusar da ɓoyuwar ta gare ku. Kaga ma'anar da an ka kuma samu hamza kenan. Kamar haka zancen Allah maɗaukin sarki, ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi. Ban taimakon ku, ba ku taimako na, kamar yadda ake fassarawa. Amma wannan min as-suraha, daga harguwa na. Ma ana bi muzilin surahakum, ban iya gudda harguwa ku, don in wuta suna harguwa. Sannan wa ma antum bi muzilina surahi, ku ba ku iya gudda harguwa ta, ni kuka ku kuka. Sai ka diba bi musrikhikum, musrihu, wagga mimu za'idata. Asuli ne as-saraha, ismul fa'il na as-saraha, kama akrama da aka cewa. Don haka koda ya juya ma'ana na nan fa tana intiqali, kada ka ɗauki sai yana af'ala ne. Koda ya koma ismul fa'il ko ismul maf'ul. Kaga as-saraha. To daga cikin ma'anoni ne, yana da ma'anoni zai yau, amma za mu taƙaita akan biyu ɗin ga. Ka a'lama al-fi'lu ya'ti bi ziyadati ma wala wa wallasaqa mahran jaman fasala. Kuma bayan wannan abin da za a kulawa da shi shine a ɗin ga za'idata. An ƙara ta don wata fa'ida da ake nema. Don haka idan ka zo auna as-saraha, mi a awo ne kenan? Af'ala. To shi mallan ke son a gwadi. Don haka in ka koma asali ne saraha, gidan fa'ala hito ko gidan fa'ila ko gidan fa'ula, tunda harafi guda aka ƙara mai. To sai harafi na biyu, ka a'lamal fi'lu ya'ti bi ziyadati ma'wala.
Sannan ana samun fi'ilin nan ya zo da ƙari bancin a alama, to a alama ɗin tare da wala. Wato abin da yake nufi yana tahowa da ƙarin hamza farko, sannan ana iya samu ne da ƙarin alif bainal aini wal lami, saboda wala ɗin da ya ce shi za a kalla wala. To wai mallan ya yi misali da mu'talli, abin da amfanin misali da abin da adda wahala mai sauƙi hituwa yake ga hili. Duk fi'ilin da adda harafin illa ƙarshe ne, wani lokaci saboda rashin bayyana haraka tai sai ka ji ma'auni ne kamar ya saba ma akan ma'aunai. Idan aka ce maka daraba ko qatala ko jadala, ka hi jin daɗi ne bisa ga a ce maka wala, amma aslu shi ma walaya walaya. To akwai ka'idar da ake son duk mai karatun tasrifi ya kiyaye. Ya'un harafin illa na, wawun harafin illa na, suke ɗauka haraka, ba za mu kula da alif ba saboda bai ɗauka haraka. La alifin layyinatin lizilhija. To sai ka diba ha gani, idza taharraka harfu illatin, ya ku wawu. In aka ce harafin illa ya samu haraka, haraka kala nawa gare mu? Uku, in ma dhamma ko fatha ko kasara. Don haka sharadi kawai taharraka harfu illatin, a sami harafin illa da wasali, sai ka waiwayo bayanai, wan fataha ma qablahu kuma qabla, abin da aggabani ne zai yana da wasali sama, ya wasaltu sama, to quliba alifan, ana mai sai alihi. Don hakan ga walaya ba harafin illa na ba ya dinga, to abin da adda bayani yana da mi wasali sama ko? To tunda yana da wasali sama, waggaya za a meshe ta alif, a ce wala. Sai ka ce to irin yanzu da a da awana, gashi an samu harafin illa da wasali, abin da abbani na rami sai a rubuta shi da a.
Na'am.
Ramaya, abin da abbani na da fata, dole a ce mai rama. Amma wajen hurucinka ga baki da da'a da rama, ai kaji duk iri guda na alif an kajiya, amma wajen rubuta sai sun ka bambanta, an ka rubuta ma nan da yana, an ka rubuta ma da alif, amma wajen faɗi ai duk gudana. To wannan don taimaka ma shi ko wanda ke son yayi zance, lokacin da ka gara ma ya jefa, ka ce kai na ka son ka jefa, ka gane shi da ya ga rubuce, to ce ɗaya za ka yi ramai tu, sai ka bar ta yatta. Shi ko wanga mai alif in ka gane da au, to za ka ce sai ka mai sai wawu. Shi ɗaya fa'ida. Izal harfu yawman ghumma anka hija'uhu fa alhiq bihi ta al khitabi wala taqif, fa in tara qabla ta'i ya'an fa katbuhu bi ya'in wa illa fa huwa yuktabu bil alif. Haka za ka yi mai. Wa in radatta ilayka fi'l sadafta manhala can ga abin ga. Don hakan ga zaka ɗoki walaya. Idan aka ce walaya, sai mu ce asuli ne waliya fa'ila ko? Kaga waliya ga ta haraka harfu illati, amma da yanzu bayani ba fataha ta ba, an faɗe shi ai waliya ba abin gane ba. To sai ka dibe ka gani cikin wala, shin wani harafi an haƙara? Dun wala asuli ne waliya, kaga an ƙara alif. To abin da an haƙara ko dole kana haɗi ne da suna ne. Don haka wa ɗin ga gata nan ga ansa, ga ta na mata fataha, alif ɗin ga mazidi na an ƙara shi, lamun ɗin ga ainul kalimati li, amma sai ka diba nan ta koma da mi fataha, shikenan. Waggaya ita ainul kalimati ga ta nan ƙarshe, sai ka yi mata haka, ta harraka harfu illati wan fataha ma qabla harfu quli ba alif, sai a ce wala, ba za a ce walaya ba, wala. To wanga ana ƙara kenan alif bainal fa'i wal aini, tsakanin harafi na biyu, na ɗaya da na biyu. To duk ya ƙara alif? Ana ƙara alif daga cikin fa'idodi ne don ta'adiyar can da mun ka faɗi, ana ƙara hamza, ana ƙari don wannan. Daga cikin fa'idodi ne ana ƙara alif don musharaka, tarayya. Maimakon aikin ga mutum biyu sun kai shi, sai ka kawo fa'ili biyu, maf'uli biyu. Misali ka ce daraba zaidun amran wa daraba amrun zaidan, tarkibin yayi tsawo. To amma ko da ce kai daraba zaidun amran, to an tabbatar da kowane su fa'ili na, kowane su maf'uli na. Ko da yake fa'ili guda ka kawo, maf'uli guda ka kawo, lalle tsakanin zaidu da amru an yi buge-buge, ko nan da Hausa buge-buge aka cewa.
Ma kowa ya buga kenan. Qatala, idan ka kawo alif na tasniya na alama, qatala zaka cewa. Don haka kenan sun yi musharaka fil qatli, daraba sun yi musharaka fil darbi, jadala sun yi wato musharaka fil jidal, wa hakaza. To shi an daga cikin fa'idodi na tarayya musharaka. Ana kawo shi don mutlaqin ta'adiya, qatalahullah, ma'ana la'anahullah. Kaga ba ma'ana tai sun yi muqatala da shi da Allah ba. Ai yukhadi'una Allah, ai kaga wal mukhada'atu huna min wahidin, suka mukhada'a suna so, amma kuma akwai kaddartawa da ake don mukhada'a ko dore wani abu na wanda aka iya boyewa kai shi, to shi ko bai boyewa ga Allah. To amma wa zikrullahi fiha tahsinun, kawa ta zance na abin da kawa ta zance, sai aka shafi waɗanda suka yaudara, in ma yukhadi'una nabiyallahi aw yukhadi'una almu'minina, sai aka shahi mu'minai, sai a ce kai yanzu kaga wane wai, maimakon ka ce yana yaudara addinin Allah, ka diba wai wane wai Allah yake yaudara, wahimuni a ce Allah yake yaudara himuni. To kaga saboda kawa ta zance sai aka munana musu tunda wurin zargina, sai aka ce yukhadi'una Allah, amma ay yukhadi'una rasulullahi wallazina amanu, tunda ai adafi an kai, to kawatawa na an kai, suna yaudarar Allah. To sai ka diba mun ce alihi musharaka ya hagwadi. To in ka ɗauki ainihin larabci, idan baka san wujuhu wujuhu ba, mun shi ake son kowace fa'ida sai an tara ta, don kowace da inda take munasaba. Sai ka ce khada'a ɗinga, kuma an taho wajen tafsiri ba kaddarta wani mudafun da mudafun ilaihi ba, a bar shi bisa ga babi ne yukhadi'una Allah. To idan ko yukhadi'una Allah na, to sai a diba a gani khada'a ko musharaka ya hagwadi. To dole na sai ya tashi daga babi ne na musharaka, saboda idan har suna yaudara ta Allah, kuma aka kawo cewa Allah na yaudara su, in ma ka ari wani babi daga cikin balaga, babul mushakala, sai ya zamanto kamar waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. To sakamakon mummuna shi mummuna na, to amma an ambace shi mummuna don mushakala ta lafazi, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, amma kai mushakala a Allah na saka musu dai sakamakon yaudara, amma shi bai yaudara su. Kaga mushakala ta za mu yi babin cikin balaga, sai a kawo labzi iri guda amma ma'ana kowane daban. Nasullaha fa nasiyahum, mushakala ta ai fatarakahum ake fassara, sai ya bar su cikin azaba, amma su barin aiki suke yi da littafi ne. To irin wannan, to idan aka ɗauki ma'anan mukhada'a, to nan ga a wal mukhada'atu huna min wahidin, suke ƙoƙarin yaudarar Allah, to amma shi kan Allah ba shi yaudarar su. Don hakan ga kenan mutlaƙin ta'adiya yayi. Sannan bancin mutlaƙin ta'adiya da mubalaga, saboda khada'a idan aka bar shi yana khada'a shi kadai, ana cewa khada'atuhu, na yaudare shi, ba ya ta'adiya ba, sai ka ce khada'atuhu, ai balagtu fi mukhada'atihi, na kai makura ga yaudara tai. Kamar ka ce kai ɗaya ka buge shi amma kun bai buge ka ba, ka ce darabtuhu, ka ƙara alif dun mubalaga. Idan aka diba kila ɗanka na ko makamancin wannan, ashe mubalaga ta. Aqabtul lissa, na kan maɓarawo, sai ka ce aqabtuhu. To shi ya yi ma azaba kai mai na ko kai na ka daure shi kana mai azaba, kai ka kama shi kana mai azaba, amma ga an ce aqabtu, don shi wannan ga tafsiri za su ce ka aqabtul lissa ne, don ma'ana ce ta saba. To daga cikin ma'anonin wannan akwai musharaka, bancin wannan akwai ta'adiya, sannan akwai lokacin da za a kawo don mubalaga. To shine ma'anar khada'a, qatala, jadala da makamantansu, za a iya samun wannan. Sannan abin lura ciki da khada'a da wala duka fa wajen aunawa awo guda za ka yi musu, illa khada'a ya fi fitowa ga hili saboda haruffa ne duka usulna, babu harafin illa kuma shi wato haruffa ne duka, wato ba su da harafin illa, harafi ne bai da harafin illa ƙarshe ne kaso in ce ba duka usul ba, don alif ɗin ga za'idina fa'alana. Don hakan ga da shi da Aqaba da wala duka gudana, illa mai harafin illa ƙarshe in kana son ya tuma daidai da khada'a da jadala, to sai ka wa harafin nan na illa ƙarshe haraka domin ya tashi ka ji shi daidai. Amma wajen larabci kada ka faɗe shi haka nan, ka ce walaya, kaga ya daidai da khada'a, to haka za a yi mai. Sai wa walla fa'ala kenan.
Idan muka diba abin da mun haƙara kawai ainun kalimati, to abin da za a lura ciki, idan harafin da za ka ƙarawa ya zamanto akwai iri ne cikin kalimar, akwai iri ne cikin fi'ilin, to kada ka ambace shi da sunan na ƙari, ka ambace shi da sunan da aka yi mai cikin fi'ilin. Misali, yanzu idan ka ce daraba, muka ce idan za ka mai sai a daraba, a ɗin nan sunan ta a. To amma sai ka taho daraba ɗin ga, sai ka ƙara irin waggara, sai mu diba mi sunan ragga ciki ne, ainun ko? Sai ka ce darra, ka ga ra ta zan biyu. To in ka to wajen aunawa, kada ka ce fa'arala, don ka gwadi ra guda za'ida ta, ka ce fa'arala, sai a ce waggara ya za'ida. A'a, ka ce mai sunan ga daga ra ciki ne ainun, ka koma ce mai a, sai ka ce fa'ala, fa'ala. Don haka kenan za'idin kala biyu za a kallo. Akwai za'idin da yake kharijun anil kalima, akwai wanda yake dakhilun na fiha. Wanda yake kharijun anha, irin harafin da babu iri ne cikin kalimar. Sannan abin da nake nufi da babu iri ne, ya zaman to ba fa'unta ko ainun wai ko lamu an karrara ba, shi nake nufi. Don ko da akwai iri ne ga suna, kila fi'ilin da mun kai misali na masaka, ai cikin istamsaka alihi da sinu da an gasa sinun ɗin nan, ai akwai irinta, amma da ka zo wajen auna shi istaf'ala za a cewa, ba za ka ce iftaf'ala ba, ka ce akwai can yana ciki, ba za ka ce haka nan ba. Istamsaka, ba za ka ce if taf'ala ba, shi ne ka so in ce, saboda sinun can masaka ainul kalimata. To kuma ga is, ba ka ce ka ce akwai irinta. A'a, in yana wanda aka ƙara ɗin nan fa'unta wurin fa'un, ko ainun wurin ainun, ko lamun wurin lamun, ko an sa wani fasila amma ita ta koma irin su igi daudana da sauransu da za mu yi misali. Don haka dai in an ce darraba, ra ta zan biyu, to ainun ta koma ita ma mi biyu. Don haka an ce auna mana darraba, mi zaka ce mai? Fa'ala, fa'ala. In an baka qattala, shi ma fa'ala. In an baka kallama, shi ma. To ana kawo shi ga luga galiban littaksiri, shi kasa a kawo a yi tashdidi. Akwai lokacin da zai zo ba taksirin zai gwade mutlaqin ta'adiya. Ana samu ne irin su tabarakal ladhi nazzala al-furqana, an fassara mutlaqin ta'adiya, amma dai hikima ta alqur'ani, wani wuri ka ga nazzala, wani wuri ka ga anzala da makamantansu, ba sai ga wannan fi'ilin ba. To yana gudun akwai latifa wadda a ciki, saboda kowane wuri Allah madaukin sarki na kawo abin da ke munasaba da wannan wurin, saboda hikima da gwaninta cikin zance, dole ya zan abin na da munasaba da wannan wurin. Sai ka diba an ce anzala, amma na an ce nazzala. Da an kai istiqra'i sai aka gano duk inda ya zamanto nuzuli na min sama'id dunya ila huna, to nazzala ake amfani da ita. Nazzala yana gwadin takasiri kenan na sauka alqur'ani cikin shekara 23, aw ma duna zalika aw ma fawqa zalik, saboda sassaukarwa lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. Duk inda ya zamanto kuma min wato me yake da suna, min al-lawhi ila sama'ina, to zaka ga fi ila baitul izza, to zaka same shi unzila, unzila mafi yawa aka amfani da shi. Shahr Ramadan alladhi unzila, kaga jumlatan, unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi ramadana dhil ula, thumma munajjaman bi qadri al-haja, man azhara ad-da'a yura ilaja. Kaga za ka magani. Amma za ka ce an qala allazina kafaru laula unzila alaihi al-qur'anu jumlatan wahida. Shi ko sun ce laula unzila alaihi al-qur'anu jumlatan wahida. In ma ya zamanto an kawo unzila wurin nuzila, ko kuma ana son gabawa duk da ibarar zancen su ba su yi malaka ga larabci ba. Wa qala allazina kafaru, ai hikaya abin da kafirai suka ce na, don haka irin yadda suka labzanta za a kawo ko kuma gyara musu za a yi. Yadda sun ka labzanta haka za a kawo musu. Don haka sai ga ya abin ga za su cewa da unzila alaihi alquran, an sauka samai qur'ani jumlatan wahida, tunda jumlatan wahida suka magana. To duk inda kuma jumla wahida take, unzila unzila akai don ta'adiya da aka buƙata saukarsuwa. Shi ko inda aka kwadin takarari da takasiri, shi ko nazzala aka ibara. Duk ka diba ibara in dai hikaya ta zancen Allah madaukin sarki, to za ka ga cewa nazzala anzala.
Amma wannan kuma wurin sai ga an ce laula unzila alaihi alqur'anu, kuma jumlatan an ka ƙara takidi, jumlatan wahida, amma ba a kawo fi'ilin laula nuzila alaihi alqur'anu, me hana a sassaukar? Sai aka ce kuma jumlatan wahida. Kaga unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, wa qala allazina laula nuzila alaihi alqur'anu, muke so in ce ko jumlatan wahida. To wannan ibara tana gwada in ma dai an yi hikayar dudda da lafazin su ba su yi ibara irin wadda ke dacewa ba, sai a ƙara wautar da su, a ƙara gwadin gabawarsu,